Ce shi shi bata zo wahala ba. Ba shine wannan magana ta shigo ba, magana cewa ba dole ba ne. Yanzu ka san da yake yan boko suke juya duniya, wai ba dole ba ne matarka ta dafa maka abinci. Har ma rubuto malamai ake wannan tambayan, irin malamai fa wanda malamai yan gayu, irin malamansu, ana ganewa? Eh, a ka'idar shari'a in an koma asali, wai a ka'idar shari'a in an koma asali ba dole ba ne mace ta dafa maka abinci, ba ya daga cikin ka'ida. Hai malam, ƙarya kake yi, tun daga diyar annabi nan, kai ma ka san ƙarya kake yi. Diyar annabi tana nika abinci a dutse, tana dafa mijinta abinci. Diyar manzon Allah, ka ko san asali, kai ba ka da asali da wuce gidan annabi. Wai wannan wace irin lalacewa ce? Ni fa ba na jin zafin mutanen da suke tambaya, dama 'yan duniya ne. Amma malami a tambaye ka, ka buɗe baki ka ce wai a asali ba inda aka ce mace ta dafa wa namiji abinci, ba dole ba ne. Gaskiya ne, ni ma ba dole ba ne in zauna da ke, sai in ba da cigiya. Idan kun san ɗiyar da aka yadda ta dafa wa miji abinci, ku kai ni. Ba ba haka ba, ni matar da nake nema mai dafa abinci nake nema. Shikenan, kai a bakka da diyarka, a je a auri diyar ma wadda ita sun yadda yarsa ta bauta. Yanzu nan ba karatu muke ba, wani sai ya kai 10 bai kai gida ba, sai ka je ba abinci, ba a dafa abinci ba, tunda ba dole ba ne. Yanzu in tafi gida ƙarfe 10 in ga ba abinci, sai in je in ɗauko kayan dafa dafa in fara dafa abincin, kai 11 ya dahu in ci. Saboda Allah jama'a, wai kuma malami za a tambaya ya bada wannan magana? To amma sun san irin malaman da suke tambaya, dama shi ma malami ne dan gaye, irin yadda suke, musamman sun san irin wanda suke aika ma wannan magana, saboda su ne ake ganin sun yi karatu, sun samu wata 'yar takarda da haka sun san asali ma, amma ba na gidan annabi ba. Shi ya san inda ya samo asalinsa. Hai malam, abin da ya lalacewa ta yawa. Allah ya gyara zukatanmu.